Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
"You still love me." Sannan ta shige toilet da murmushi a fuskanta. Tana fitowa ta tarar da Farida tana sallah. Ita ma doguwar riga mara nauyi ta sa, ta saka hijab ta tada sallah. Ba su fito ba sai da suka jira aka kira la'asar suka yi suka fito. Dan kwali kawai ta daura, shi ma bai rufe duka gashinta ba, irin square scarf ɗin nan ta yi triangle da shi. Dining suka nufa da za su ci abinci don rabonsu da abinci tun breakfast. Tafiya kawai Batul take yi, amma ta gaji da bugun zuciyar nan nata da ke karuwa all the time. Addu'a kawai sai ta ci gaba da tafiya. Suna isa dining suka ga ya Abu akan kujera yana cin abinci hankalin shi kwance. Wani irin kallo ya bisa da shi ganin gashinta da ya kwanta a kafaɗinta, har sai da ta ji wani iri. Kujera Farida ta ja ta zauna. Batul juyawa ta yi za ta koma sama dan ba za ta iya zama inda yake ta ci abinci ba, ga gashinta da yake buɗe. Amma ce ta fito daga kicin ta ganta a tsaye, ce mata ta yi, "Zauna mana Bitti, ki ci abinci." Kujerar da ke facing Abu Trap ta nuna mata. Jiki a sanyi ta ja kujerar ta zauna. Kasa ta taɓa komai ta yi sai da Amma ta sake mata magana. Plate tsaye ta ɗauka ta jawo food flask tsaye, ta ga pasta ne a ciki. Mayarwa ta yi ta ɗauko wani. Duk abin nan da take yi, in ta ɗago idonta sai sun yi ido huɗu da shi. Ɗayan ne da ta ɗauka ta ga shinkafa a ciki, kaɗan ta ɗiba ta zuba a plate, ta janyo bowl ɗin salad shi ma ta ɗan saka kaɗan. A hankali take ci don a takure take. Hannunta na hagu ta ɗago za ta mayar da gashinta da ke buɗe. Tana ɗago ido idonsa suka sake locking. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru da ƙarfi har sai da hawaye ya taru a idonta. Hawayen da ya gani yana shirin zubowa ya sa shi yin tsaki ya miƙe. Ido Farida ta bi shi da shi tana taɓa baki, a ranta ta ce, "Masifaffe, ko me aka mishi kuma yanzu yana cin abinci ma sai yayi faɗa?" Batul ta duba ta ga kanta a sunkuye, bata yi tunanin komai ba don ta san haka cin abincin Batul yake. A hankali kokartawa Batul ta yi ta mayar da hawayen, sannan ta yi ajiyan zuciya ta fara cin abincinta. Karfe 6:30 mai shirya su da for prom ta zo, sannan suka hau da ita sama. Suka hau da ita kafin Farida ɗakin Farida. Tunawa suka yi da ba a kawo kayan Batul ba. Ɗakin Amma ta je ta faɗa mata, ta same ta tana waya. Sai da ta jira ta gama waya sannan ta ce mata, "Amma har yanzu fa ba a kawo kayan Batul ba, kuma tana ta kiran wayan anti not reachable." Da damuwa a fuskanta ta tashi ta ce, "To mu je in duba in Sadiq na nan ya kai ta ta ɗauko, ke kuma sai a yi miki kamun su dawo ko." Wayan Sadiq ta kira, ya ce mata baya gida, direba kuma sun fita da Abu. Ƙasa suka sauko. Abu Trap ta gani a falo da remote a hannun shi yana kallon First Aid a Mnet. Wajen shi ta ƙaraso ta ce, "Abu, za ka kai Batul gida ta ɗauko kaya, ta yi mantuwa ne." Tsayawa processing wace ce Batul idan ya san babu Batul a gidan, sai da ta ce mishi, "Kana ji na?" Ce mata yayi, "Ƙawar Farida ko? Amma babu wanda zai kai ta ne? Ina drivers ɗin gidan nan? Ni yanzu ma nake shirin fita." Ce mishi ta yi, "Ai sai ka kai ta ka dawo, sai ka wuce inda za ka ɗin." Dan ba dan ran shi ya so ba ya ce mata ta fito. Farida ce ta koma sama a guje ta ce mata ta fito za a kai ta su ɗauko. Cikin hanzari ta tashi ta ɗauko hijab ta saka, suka sauko ƙasa a tare. Amma ta ce mata, "Bitti, maza ki je ku dawo." Da sauri da to ta amsa mata ba tare da ta san waye mai kaitan ba. Parking space ta je ta ga babu alamun mota, da akwai mutum horn ta ji daga gefe an yi winning glass ɗin ɗayan side ɗin ƙasa. Waje wannan motar ta karasa, tana ganin Abu Trap ne a ciki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a fili. "Ya Abu, da kai zamu tafi?" Mamakin salatin da ta yi ya tsaya yi kamar ta ga wani mugun abu. Bai ce mata komai ba, ya sa hannu ya buɗe mata ƙofa. Jiki a sanye ta shiga ta zauna. Tun kamin ya tada motar ya ce mata, "Ina ne gidan?" Ce mishi ta yi, "Gwarinpa ta Sularin Crescent." Bai ce komai bai tada suka fita daga gidan suka ɗau hanyar Gwarinpa. Suna shiga ta Sularin Crescent, gidansu ne na uku by the right. Maza ta yi ta nuna mashi don sun kusa wucewa. Dan tsaki ya ja ya danna horn, aka buɗe musu suka shiga. Lokacin 6:50. Fitowa ta yi daga motan ba tare da ta ce mishi komai ba. Shi ma fitowa ya bi ta da kallo ya ce, Da ke."
Ni da ke ni direban ki ne? Shi common sense ɗinki bai nuna miki ki buɗe ba ki godiya ba ko? Bai jira cewar ta ba ya nufi masallacin da ke jikin gidan don yin sallar magariba. Tsaki Batul ta ja ta kama hanyar shiga gida, a zuciyarta tana cewa, "Ai ba ni na ce ka maido ni ba dai." Shi kam yana zuwa bakin gate ya haɗu da ƙannan Batul sun idar da sallah za su shigo gida. Gaishe shi suka yi, ya amsa musu da smile a fuskarsa ya ƙarasa masallaci. Batul na shiga ta wuce ɗakin anti. Akan sallaya ta tarar da ita tana sallah. Jiran da ta yi sai da ta idar ta yi azkar ɗinta sannan ta juya ta dubi Batul, ce mata ta yi, "Tun ɗazu fa Batul na aiki Baliman ya kai miki kayan, shine ya fita ya dawo. Na ce ya je, ya ce shi ya manta ma sam da aiken, kuma baba na neman shi a ofis. Yanzu nake jiran Ahmad ya shigo ya kai miki wallahi." Cewa anti ta yi, "Amma ce ta ce a kawo ni dan har mai make up ta zo." Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in je in ɗauki kayan." Anti ce ta ce mata, "Mu sauka ƙasa, ai kayan ma suna can ba a hawo da su sama ba." Ƙasa suka sauka suka ƙarasa falo. Akwatin ne mai kyau, purple da baƙi na Victoria's Secret ajiye daga gefe. Akwatin ta karasa ta ɗauka sannan suka fito waje tare da anti Batul. "Banda rawan kai a waje, don Allah ki kama kanki. Event ɗin dare in banda ma na gama makaranta ne da ba zan bari ki je ba. Kuma duk inda 10:30 ta yi ku dawo gida ke da Faridan, ku kula da kanku." "Insha Allah anti, za mu kiyaye." A tare suka fito compound ɗin gidan da anti daga gefe gidan ƙarƙashin wani rumfa na bunu mai kyau da hasken wuta ya haska da farin fluorescent. Suka hango su Ahmad suna tani. Tsayawa Batul ta yi daga ta ga mutumin da ke tare da ƙannan nata ya rungume hannayensa yana kallon yadda suke buga tennis ɗin with interest. Murmushi ɗauke fuskarsa, ba ta taɓa ganin shi yana murmushi ba sai yau. Mamaki ne yasa ta tsayawa don tana ce ma ya tafi. Anti ce ta ce, "Ba Abu Trap ba ne wannan? Ko shi ya kawo ki dama?" Juyawa ta duba anti ce, "Eh, shi ya kawo ni." Anti ce, "Batul, shine kika bar shi a waje, ko ruwa ba a kawo mishi ba? Ke kan wace irin yarinya ce?" Cewa ta yi, "Anti, ban san zai tsaya ya maida ni ba." Ganin anti da yayi ne ya sa shi karasowa wajensa a natse ce, "Anti, ina wuni?" Da murmushi ta amsa da, "Lafiya Abu Trap, ya gida? Mun saka ka aiki ko? Ai ban san kana waje ba, da an kawo maka ruwa." Murmushi ya ce, "A'a anti, ba komai, ai ba aiki ba ne, kuma ina ga bata san ban tafi ba." Ya karashe maganin yana kallon Batul din. Kin ɗago kanta ta yi sai da ya daina kallon ta ɗago. Anti ta ce mata, "To maza ku je Batul, kar ki ɓata mashi lokaci, Allah ya kiyaye." Tafiya suka yi suka isa inda motar ke fake. Bayan ya yi ma anti sallama, buɗewa sai ta saka akwatin nata daga baya bayan ya buɗe da controller hannun shi, sannan ta koma gidan gaba ta shiga, shi ma ya shiga ya tada suka tafi. Ɗan tsaki ya ja can ƙasa a zuciyarta ya ce, "Was I even supposed to wait for her?" Haushin kansa ya je ce ya ji sosai. Ko da yake wasan da ƙannenta ke yi ya tsaya kallo, ya yi assuring kansa babu wanda ya ce wa kowa komai sai wakan da ke playing. Karfe 7:20 suka isa gidansu. Farida sauka ta yi bayan ya yi parking, ta zagaya ta ɗauko akwatin ta. Tunawa da abin da ya ce mata ɗazu ya ce ta haɗa rai ta ce, "Na gode." Ko kallon ta bai yi ba ta ja akwatin ta yi gaba. Yadda take jan akwatin ya gani kamar ta ɗauki wani abu mai girma. Ɗauke kan shi tare da jan tsaki har ya zo ya wuce ta ya shiga cikin gidan. Bayan shigan shi da minti 2 ta shigo janye da akwatin. Mai aikin sa Farida Fanna ce ta ƙaraso inda take ta karɓi akwatin ta ce mata sannu. Da murmushi ɗauke a fuskanta ta ce, "Yauwa Fanni, na gode." Sannan suka hau sama. Ɗakin Farida suka shiga suka samu Farida an mata kwalliya ta yi kyau sosai. Blue English gowns ta saka da black accessories, ta yi kyau ba kaɗan ba kasancewar ta fara. "Masha Allah, kin yi kyau Riri," in ji Batul. Murmushi ta yi haɗe da batting lashes ɗinta ta ce, "Yeah, I know." Bata bi ta kanta ba ta wuce toilet tana dariyan ansan da Farida ta bata. Ruwa ta watsa sharp sharp ta fito tana tsanar ruwan jikinta da towel mai ta shafa. Da sauri ta zo ta zauna a gaban mai makeup ɗin. Kayanta ta fara taimaka mata ta saka red French floral gown, sannan ta fara mata makeup. Red Batul lipstick ta shafa mata sosai. Batul ta yi kyau. Sai da ta gama da fuska sannan ta saka mata accessories ɗinta silver sai red agogo. Gashinta ta gyara mata ya kwanto daga gefe ƙasar, ya yi kyau sosai dan ba Batul ta yi kyau. Karfe 8:14 suka fito daga ɗakin suka yi ɗakin amma tana ganin su ce, "Masha Allah, kun yi kyau." A kunyace Batul ta amsa ta ce, "Mun gode." Ƙasa suka sako suna jira mai kai su ya zo. Abu Trap ne ya sako daga stairs har ya canza kayan da ke jikinsa, ya saka kayan shi. Kafan shi sanye da slippers ɗin fenti. Hanyar waje ya bi zai fita ba tare da ya kalli falon ba, riƙe da makullin motarsa.
Ƙofa ya buɗe zai fita, ya ji Amma na cewa, "Abu, don Allah ga su Farida nan, zaka ajiye su a Tulip Bistro tun da kai ma fita zaka yi. 8 ma ya kamata su tafi, amma yanzu har 8:30, kuma bana so su driving da kansu, dare yayi." Bai juyo ba sai da ji ta gama. Shi bai ma san me zai cewa Amma ba, amma ransa yayi mugun ɓaci. Wato dai yau shi ya zama direban wa'innan yaran. Cewa kawai yayi "To", sannan ya sa kai ya fita kamar zai tashi sama. Tashi suka yi suka bi bayan shi har bakin ƙofa, amma ta raka su, ce musu kar su yi dare kamar yadda anti ta faɗa wa Batul. Hasken da ke filin gidan ne ya haska Batul, sai ya ƙara wa accessories ɗin jikinta glitters. Dago kan shi yayi zai duba ko sun fito, idanun shi suka sauka kan Batul. Tsayawa yana kallonta da gashinta da ya sha gyara sosai, iska na